أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو حسبي ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatu cikin littafin Allah madaukakin sarki, har yanzu dai cikin suratul Ma'ida. Ba mun ma daina cewa suratul Ma'idan nan saboda babu ranar gama ta a kusa gaskiya. Eh, dan ba mu wuce su aya ta 30 da wani abu ba. Kuma mun ga yadda tafsirin yake riƙe mu, tare da cewa ba nitsawa muke ba, muna firar ma'anoninsa kamar firar dankali ko doya. Ba ma shiga cikin masailu, muna barwa fiqhu da sauran ulum. To amma tare da haka ga kuntacewar lokaci, ga kuma wato rashin samun akan gaba dai lokacin ne. Da lokaci insha Allah da duk yanda karatun ya riƙe dai za a dinga dan motsa shi. Amma kana gani minti 40 ne, 40 da wani abu. Yayi yawa shine minti 50. To amma dai tare da haka muna yi wa Allah ta'ala godiya. Almuhim shine ba yi da yawan ba, fahimtar kaɗan ɗin da kuma ƙoƙarin aiki da shi. Yau insha Allah ta'ala a darasi na huɗu ko za mu tashi a cikin faɗin Ubangiji ta'ala wasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma. Ai muka ce za mu kwana a nan kuma mu tashi. Ai ba mu ce komai ba. Sai mun yi gaggawa ma za mu gama sai. Bismillah. Ko kwa mu yushi? To shine.
والله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Ai jiya mun fara bayani cikin ta, amma ba mu nitsa ba, kuma yau din ma ba nitsawar zami ba. Da buƙatar a san wane ne barawa, da buƙata a san meye satar, da buƙata a san sharuɗan cikar ita satar, da buƙatar a san menene yanke hannun, da buƙatar a san ya za a yanke hannun, da buƙatar a san idan al'umma suka yi tarayya wajen sata yaya za a yi da su, da buƙatar a san matsaloli dai masu yawa wanda koda kaɗan kaɗan ne a yi ishara zuwa gare su. Dan da Ubangiji ta'ala yake cewa wasariqu wasariqatu, ɓarawo da ɓarauniya, faqda'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata na sata, nakalan min Allah, wannan narko ne da uquba daga Ubangiji ta'ala na abin da suka aikata. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne cikin dukkan ayyukansa, hakimun kuma mai hikima ne, wato gwani ne cikin tsare-tsarensa. Abinda za mu faɗa a yau shine da Allah ce as-sariqu was-sariqatu. Ita wannan alifi da lam din da aka fara da ita ma'anarta shine sila, kamar an ce allazi yasriqu ko wallati tasriqu, wanda yake yin sata da wacce take yin sata, a yanke hannayensu. Abdullahi dan Mas'ud ya karanta da jam'i was-sariquna was-sariqatu faqda'u aymanahuma, barayi maza da barayi mata a yanke damammakin su, a yanke hannun dama. Faqda'u sai bai ce aidehuma ba, shi a tashi kira'a ce aymanahuma. Duk da suna so su ce kira'a ce wacce take shazza, ni ko bana ganin shi zuzi a cikin wanda ko karatun ko kira'ar wanda irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa zai ce duk wanda yake so ya ɗauki wannan Qur'anin kamar daga baki na danye, to ya saurare shi ya ji shi daga Abdullahi dan Mas'ud. Bayan da za a yi wanda Annabi ya masa irin wannan tambarin da kirarin a ce karatunsa ko kira'arsa kuma ta zama shazi. Shi yanda yake karanta in ya zo dai ce wasariquna wasariqatu faqda'u aymanahuma, ba faqda'u aydihuma ba, kuma ba da sigar ibradi ta wasariqu wasariqatu. To almuhim abin da ya kamata mu sani a gurguje, wane ne barawa? Dukkan wanda ya sata ne za a yanke masa hannu?
Dukkan wanda ya sata ne barawan da ake nufi a wannan ayar da ya cancanta a yanke masa hannu? A'a, ba haka abun yake ba. A barawan nan yana da wato sharruɗan da sai ya cika su. A gurguje, na ɗaya, barawan da za a yi wa hukunci shine wanda da farko ya kai munzalin balaga, ba yaro ƙarami ba. Yaro ƙarami ko yayi satar da ta kai nisabi ba za a yanke hannunsa ba. Sai wanda ya zamto baligi. Na biyu, sai mai hankali. Idan mahaukaci ya shiga gidanka ya ɗauke ma kayanka, to babu shari'a a kansa. Suna cikin mutum uku da Ubangiji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama afwan yake cewa an ɗauke alƙalamin rubutu a kansu na hukunci, babu hukunci a kansu. Rufi alƙalamu an salasin, an ɗauke alƙalami, ba a rubutun shari'a akan mutum uku ko akan sinfi uku. Na ɗaya, manzon Allah ce anis sabi hatta ya hatalima, yaro ƙarami sai ya kai munzalin balaga. Wa anil majnuni, aka nan ɗauki alƙalami akan mahaukaci hatta ya fika, sai ya samu waraka. Wa anin na'imi, haka nan an ɗauki alƙalami akan mai bacci hatta ya saki da sai ya farka daga bacci. Mutum yayi mafarki yana zina, babu bulala a kansa. Yayi mafarki yana shan giya, babu. Duk wata ma'asiya da mutum yayi ta a mafarke, to nan babu hukunci a kansa. Haka nan mahaukaci sai ya warke, haka nan yaro ƙarami sai ya kai munzalin balag. Saboda haka ashe babu sata sai ga wanda ya balaga kuma yake da hankali. Ko da yaro yayi sata, sunanta da an sata ce, amma bata kai a wajabtar da haddi a gare shi ba, saboda yaro ne, shi ma dan uwan mahaukacin ne. Na biyu, sai ya zamto shi barawan, wato idan ya sata abin da ba shi da wani mallaka a cikinsa, abin da ya ɗauka ɗin nan na sata ba shi da wata shubuha ta mallakar wani abu a cikinsa. Idan da akwai shubuha ta mallaka, to ba barawo ba ne. An gane ko mu ba da misali? Imamu Aliyu Maulal Mu'minin radiyallahu anhu, wata rana a zamanin halifancinsa an kawo masa mutum yayi sata. Yayi sata kwalkwali aka kawo masa shi, amma a cikin humusi ya sata. An kawo shi dan yayi masa hukunci wanda zai iya bayuwa ga yanke hannun, dan kuɗin kwalkwalin zai iya kaiwa rubu dinar, zai iya kaiwa nisabi. Sai ya ce a'a, ai wannan babu hukunci a kansa. Yace saboda hima yana da kaso a cikin abin da ya sata, bai dai bari an kasa ba ne. An fahimci wannan? Sannan na huɗu, sai barawo ya sata abin da bayan ba mallakarsa ba ne a na uku. A na huɗu, wanda ba shi da iko akan abin. Abin da ba shi da iko. Inda mutum zai yi sata a wani abu ba mallakarsa ba ne, amma yana da iko akan wannan abu, ko da shubha ne, to ba sata yi ba. Shi ma akwai buƙatar misali, kamar bawa da shugabansa ko shugaba da bawansa. Bawa ne ya je ɗauki dukiyar ubangidansa. Ai kaga akwai burbushin walittaka a cikin wannan iko a cikin wannan dukiyar. Ko kuma shi ubangidan, shugaban bawan, mamallakin nasa ya ɗauki dukiyar bawan, to kaga wannan kuma ita bahauhi. Eh, kai da kaya aka ce din mallakar wuya ne. Kaga ba sata yi masa. To ya iya shiga yanzu misali a ce yaron shago da mai gidansa, kaga ita ma wata mas'ala ce mai zaman kanta. Wannan su ne sifofin da dole wanda zai yi sata sai ya same su gabanin a tabbatar masa da wannan sata, ko gabanin a kira shi da bara'u a istilahanci. Sannan koda ya samu waɗannan muwasafatu guda huɗu an same su, to har yanzu kuma ba sai an kuma jiran wasu alamun da wasu sharruɗan wanda za su tabbatar da lalle satar yi. Koda an samu baligi ne ba yaro ba, koda an samu mai hankali ne ba mahaukaci ba ne, koda an samu bai da reɗan farce cikin mallakar abin da ya sata, koda an samu bai da iko daidai da reɗan farce cikin abin da ya sata, to kuma ana jiran abu uku domin ita wannan sata ta tabbata. Na ɗaya, dole sai abin da ya sata Ya fidda hi daga hirzi ko daga wurin ajiya. Misali, kayan da ya ɗauko ya fitar da, ya shiga ɗakin ka ya ɗauko, ya fita da shi waje. Kaga ya fitar da shi daga mallakinka, ya fitar da shi daga hirzinka, kai inda ka ɓoye ɗakinka ka je ka ɓoye. Sabanin yanzu misali, ka bar abu akan layi, kai ne to ka bar abu a sarari, ai babu hirzi ko Alaji? Ka tashi ka bar wayarka akan tabarma a waje kan titi, in an zo an ɗauka ma zaka ce an ma sata, amma ka ga baka sata a hirzi ba, bata boyi ba, bata kiyayi ba. Amma a ɗakin ka kaga tana hirzi dukiyarka, sai ya shiga sai ya ɗauko ta, ya raba ta da hirzinta, to wannan yayi sata. Wannan dole sai alƙali ya tabbatar da shi, ko ɗayan abin da zai tabbatar cikin uku bayan waɗancan sifofi na ɓarawo sun tabbata, sai kuma ya da ya tabbatar da wannan. To yaya ya shiga ya ɗauko ne? Ka san Bahaushe ma na cewa na shiga ban ɗauka ba ba ta, to kuma mu a nan za mu karanta a musulunta ya shiga ya ɗaukan ma ta kan fidda shi. Kwarai da gaske fa. Na san za ku so ku ji wannan. Eh, to mu ba hankali, in karatun bai ɗauke mu ba, za mu zo kan na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo. A musulunta zaka ga ya shiga ya ɗaukan ma ta fidda shi. Saboda me? Saboda taka tsantsan wajen tabbatar da haddi akan mutum a musulunci. To dan haka na farko shine fitarta daga hirzi. Duk da ita ma wannan ba matsala bace ta ijma'i. Minti ɗaya. Na'am.
Nace kuka mai yana da hurumin shiga guri ya ɗauka.
Na'am?
Nace yana da hurumin shiga guri.
Ba sata ba ne. Kamar yanzu amininka Malam Shehu Tukur yayi mana wani karatu da dadewa a zaure. Amininka da zai iya shiga gidanka, ko da yake da ka masa lasisin iya shiga gidanka, shi ma ya ɗau abinka ba sata yi. Duk da kaga a cikin hirzin take. Saboda yana da wannan alfarmar ta shiga. Duk da cewa wannan ba fa mas'ala bace ta ijma'i, mas'ala ce ta ittifaki. Akwai malaman da suka ce a ya ɗauko kayan satar gashi a sararin ko farfajiyar gida bai fita da shi ba. Duk da haka dai ko da bai cire shi daga hirzinsa ba, sai an yi masa hukunci. Ko ya tabbata cewa yayi sata. A nan ne har yanzu matsaloli suka ƙara yin yana wanda ba na son mu shiga cikin su dangane da abin da wanda suka yi musharaka wajen sata. Barayi biyu ne, ɗaya na ciki ɗaya na waje. Na ciki yana ɗauko yana miƙo wa na waje. An fahimta? Idan na ciki ya ɗauko, in ya miƙo wa na waje, abin da ya ɗauko shi na cikin ya kawo na waje bai kai nisabi ba na yanda za a yanke hannu, shi ma kuma na cikin gahi ya ɗauko. An fahimta? Abin da nake nufi, ya yi sau na farko ya kai wa na waje, ga sau na biyu a hannunsa. Abin da yake hannunsa bai kai nisabi ba, abin da yake hannun wancan bai kai nisabi ba. An fahimta? Amma in an hada biyun sun kai nisabi, in aka hada na waje da na ciki ya kai nisabi, to idan barayin tafiyar su ɗaya ne, to duka za a hada a yi musu hukunci su biyu. Amma idan ya zamto na waje tafiyarsa daban, shi ma sata da ta kashi daban, na ciki daban, to wanda kuma babu haddi a kansu. Ala ayi halin dai, abin da shugaba ko alƙali ko mai shari'a zai tabbatar na farko shine bayan cika wayancan sharuɗan da makaranta guda huɗu, dole ya tabbatar da cewa an fitar da ita wannan dukiya daga hirzinta. Na ɗaya kenan. Na biyu, sata ba za ta tabbata ba a yi hukunci a musulunci sai har yanzu mai shari'a ya tabbatar da wannan satar ta hanyar ikirari. Shi da kansa ɓarawon ya ce, eh, na sata. Inda zai ce ya satan ma, sai da ya ga za a yi masa hukunci ya da ce to ban sata ba, babu hukunci. Ko da ga kayan an gani, ga shi a gabansa, da ya yi ikirari ya ce na sata, ko ni na sata, ko ni na ɗauko, ai kaga duk ikirari ne, kalmomi ne na tabbatarwa. Ya ce na sata, ya ce ni na ɗauka, ya ce ni na ɗauko, ai duk wannan kalmomi ne na ikirari na ya tabbatar da ya yi wannan sata. Sai daga baya janye ce ba ni na ɗauko, ko ce ba ni na sata ba. To me hukuncin sa wannan? Mala an jasha? Kawai a karɓi dukiyar a bashi.
To kana da bayyana? Kana da shaidar ya ɗauko? Shi yasa na ce ma na ta ka shiga ka ɗauko din ma ga ta mun zo ma ko? Ka shiga ka ɗauko din ma tana fidda kai. Ba bayyana. Mataki na biyu ko na uku shine bayyanar. Bayan fitar da daga hirzi, bayan samun ikirari, to sai kuma abin da yake mataki na uku shine albayyina, shaida kenan. A samu shaidun da za su tabbatar su ce sun gani ya ɗauka. Shaidu adilai su tabbatar da ɗaukansa, to shikenan hukunci ya tabbata. Sai an samu wa'ancan sharuɗa ko wa'ancan sifofi guda huɗu, waɗannan sharuɗa guda uku sun shiga, sannan za a yi hukunci da a yanke hannu. Ba kawai da ka ba, da wani ya sata a yanke hannu. A ita shari'ar musulunci tana da kan gado, tana da tsare-tsare, ba haka kawai ake tabbatar da laifi ba. Don nan zaka gane cewa masu shari'a akwai aiki a gaban su. Yanzu da ko alƙali Ibrahim Yola da yi wa Maulana Amir Wa'izi na wannan kasassabar hukunci. Mutumin da yake cewa ban yi ba, gashi fa yana cewa ban yi ba, ba haka nake nufi ba, kaza nake nufi. Ka dube yanda ya sai tikitin wuta da hannunsa. Da hujjoji, kuma duk cikin shaidun da aka kawo ba ɗaya da ya tabbata. Dan ɗaya daga cikin yaran da aka kawo shi ta tabbata cewa makiyin Malam Abdul Jabbar ne fiye da shekara 10. Kaga ba yanda za a yi makiyin ka ya zo ya ba da shaida a kan. Kuma ba ma wai kiyayya ta baki ba, gashi a rubuce an kama yayi rubutu ya zazzage shi. Na ɗaya ke. Sai professor me ya tabbatarwa, shi ma kansa alƙalin dariya yake saboda ƙarya ya dinga. Ya kuce, ya wuce, ya gugguji, ya kwakwace. Ma'anar cinya ya mayar da ita ya ce kafa ce, faqidu ya ce kafa ake ne. Shi ma mai shari'a sai da yi dariya. Saboda mamakin wannan wauta da gidadanci da ƙoƙarin sarfu madlulatil hadisi ila muttajihin mu'akisin, saboda me? Saboda biyan buƙatar rai. Saboda abin da na zo karewa in ban yi wannan karar ba, maimakon in yi shaida ko in farauto to ya farauce ni. Yana cewa cinya ce to ya faɗo, da haka dole yi ƙarya. Da haka ga masu shari'a suna da matsala a gaban su babba, sai wanda Allah ya ji kansa, sai wanda Allah ya ji tausayinsa, ya bashi sabati ya tsaya akan digadigansa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙalai uku ne, ɗaya dan aljanna ne, bi ɗan wuta. To dan haka ba ma a ita dokan mu ta Qur'ani da hadisi ba, ba ma a shari'a ba, hatta a ita wannan alakamul wad'iyya din da ake kiran su constitution, ai ko su sun ce ba a kama mai laifi sai ya abin da ake kira beyond reasonable doubt. In yanzu cewa kai na zage ka, to kalmar zagin nan sai in duk wanda aka ga ita zai ce zagi. Duk wanda aka gaya wa zai ce zagi ne, ba wani kokonto, ba shakka akan kawai wannan zagi. Kuma sannan bayan ta tabbata hakan, eh nufin zagin nake, sannan za ta tabbata. To wannan duka da kaga ana bibiyar su wayannan wato isharori da muka yi a ƙoƙarin tabbatar da wane ne barawan, dan ayi taka tsantsani wajen tabbatar da hukunci ko ukuba ko haddi ga wanda yi wani laifi. Laifin za a iya ganin shi gashi sarari, gashi za a iya ganin an yi shi, amma wajen tabbatar da shi ya gagara. Da haka manzon Allah ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wanda ya da'awar abu nashi ne ya kafa hujja, wanda ya musa kuma manzon Allah ce yayi rantsuwa. Wannan duka dan ayi taka tsantsan wajen tabbatar da laifi. Tabbatar da laifi yana da matakai, yana da sharuɗa. To dan haka Allah ta'ala a nan da ya ce wasariqu wasariqatu ɗin nan da aka ce faqda wa aydihim, a yanke hannayensu, to sai fa an bi wa'ancan matakan an tabbatar da lalle satar ta samu, barawo ya amsa sunansa, sannan za a yi faqda'u aydiyahuma, sannan aka ce a yanke hannu. Wanda kuma wannan ba ta'addanci ba ne, kuma ba zalunci ba ne, doka ce ta Allah wacce ba gabanin Qur'ani ma akwai ta. Hatta a lokacin jahiliya suna da hukunci na sata da su yanke hannu. An ce farkon wanda ya wannan hukuncin a jahiliya shine Walidu dan Mughira, shine ya fara yi a jahiliya. A musulunci kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi wannan hukunci. Farkon wanda yayi wa wannan hukunci na yanke hannu na sata Ana kiransa Khiyaru, ana kiransa Khiyaru. A mata kuma ana kiranta Murratu Sufyan, ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi wa hukunci. A maza Khiyaru dan Adiyu, a mata kuma Murratu dan Sufyan. Sune inda manzon Allah ya fara musu wannan hukunci. Kalifofi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sun yi wannan hukuncin na yanke hannu da sai, amma bisa tabbatar waɗannan sharuɗa. Shine Allah ta'ala ke cewa to faqda'u aydihum, in an tabbatar da waɗancan abubuwa to a yanke hannu. Wannan shine jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata. Sannan kuma haddi, kamar yanda Imam al-Qushairi ke faɗa cikin tafsirinsa, ya ce koda waliyi ne cikin waliyan Allah yayi sata, salahiyarsa nagartarsa ba ta tarayar da haddi a kansa, muddin an bibiyi matakan tabbatar da ita, ya tabbata cewa yayi sata kuma ya cancanta da a yanke hannunsa, wannan walittakar tashi ba za ta ƙwace shi. Yake ko wali ne, inji Imam al-Qushairi, ka san yana cikin sufayi, haka ya faɗa cikin tafsirinsa. Ko da wali ne yayi sata da ta kai nisabi, ya tabbata ya kai a yanke masa hannu, ya ce to za a yanke masa. Salahiyar ta zawa ta tunda mutumin kirki ne abu, ya ce yanda mutumin banza da in ya za a ce a wani daman za a iya, to ɗaya ne a babun yanke hukunci. Da ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, yana cewa law anna Fatimata bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama sariqat laqata'atu. Haka manzon Allah ya faɗa. Yake cewa inda Fatimatu yar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce inda za a kaddara takadiri ne fa da iftiradi, ba wai dan za ta yi ba. Dan ka san wa'ancan ƴan wahabiya dake su da man ba su ba ƴaƴan manzon Allah, ko da yaushe neman kamar kudaje ne, la yaqau illa ala jurhin, kawai su ina ciwo suke nema. Ai annabi ya ce zai yanke hannunta, iftiradi ake ma, ana ƙara nuna ma girmanta, kuma annabi yana nuna ma babu wata kamar ita a wajensa. Dan da zai buga misalin ita ya ɗauko, ya ce inda za a ce kaddara ita tai, ya ce to da zan yanke hannun. Wannan lokacin da aka zo ceton wani, ai ya Rasulullahi wani ne fa manya ne, manzo Allah ce to ai ko wance ce zan wannan hukuncin na Allah ba zan juya da baya. To saboda haka salahiyya ba ta hana ayi haddi. An gane al'umma? To shine Allah ta'ala ke tafaqda'u aydihuma, a yanke hannunsu, jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata ne inji Allah, ba zalincin su aka ba zali aka yi musu ba, nakala min Allah, kuma wannan ukuba ce da narko na azaba a gare su daga Allah ta'ala. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne, mai iko ne da ƙarfi akan komai, hakimun kuma mai hikima ne akan komai. To kun ga gwara da aka dami wannan bayani ko mu ƙara? To ya isa haka ko? Eh mu je aya ta gaba. Na'am. To ai wannan ka sata a babun tambaya mana. Mu ci gaba ƙwarai ko? Eh.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم.
A babun babi da bawa da muka yi ko? Eh. Wa man taba min ba'di zulmihi ko fa wa aslaha fa inna Allaha yatubu alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Wa man taba, duk wanda ya tuba daga sata, min ba'di zulmihi, shine bayan zalunta kansa, tunda ai zalimi abin da ka ɗauka ai ba naka ba ne, wani ka zalunta. To duk wanda ya tuba daga wannan zalin, min ba'd zulmi, bayan da yana satar ya tube daina, wa aslaha, ya gyara halayensa, to fa inna Allaha yatubu alaihi, Allah zai karɓi tubarsa. Domin me? Inna Allaha ghafurur rahimun, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. To a nan ma kuma fa an kuma turkakewa wajen malamai kan za a karɓi tubar wanda ya sata ko ba za a karɓa ba. Mutum ne suka ce yayi sata, ina sai an gaya wa shugaba, an kai gabansa, sannan hukunci zai tabbata. Ai ba al'umma ba ne kawai za su yi hukunci, ba kai da aka yi sata ba ne kawai zaka ce zo barawo naka yanke hannunsa. A dole zaka kai gaba zuwa ga shugaba ko zuwa alƙali mai shari'a, sai ya zartar masa da wannan hukunci. To mutum ne yayi sata, sai zamto ya tuba, gashi an kama shi yayi sata amma ya tuba gabanin a gaya wa mai shari'a. To yaya tuban nasa? Shin tuban ya tubu ko a wajen Allah Tuban in ma a wajen Allah ya yadda da tuban nashi, to wannan ya bayi ga sarayin masa haddi, ko a'a duk da haka sai an masa. To a nan ne Imamu Shafi'i da Imamu na Maliku aka raba gari wajen fahimta. Shafi'i ya ce muddin alƙali bai ji ba, ba a kai al'amarin gaban hukuma ba, ya tuba ya gyara halayensa, to shikenan sai a karɓi dukiya a rabu da shi, a yi masa fatan shiriya da gyara. Wannan shine fahimta da ra'ayin Imam Shafi. Shi kuma Imam Malik ya ce bi kulli halin qablu wala ba'd, ko bayan an gayawa alƙali ko gabanin a gaya masa ne, babu bi hal ba yanda za a yi wannan haddi ya sauka a kansa sai an yanke hannu, matuƙar matakan da aka bi aka tabbatar sun inganta, ko da ikirari ko da bayyana, ya yadda cewa yayi, ko kuma a'a shedu sun tabbatar da cewa yayi, amma gabanin a kawo alƙali ya tuba ya mayar kuma ya ce ya daina, aka ce to sai an masa haddi. In ji wa? Wannan shine fahimta da ra'ayi na Imam Malik. Ban san a ina kuke ba ku. Eh Ma Rabiu ya ce muna wajen afuwar. To kaga dai haka al'amuran suke. Wannan ya ce a yanke, wannan kuma ya ce a'a ba za a yanke ba. Me hujjar wanda ya ce kada a yanke? Jabi ya ce ai ba a kai gaba ba. Daman ai mutum ma ba laifin sata ba, dukkanin laifuka in har yayi babu wanda ya sani, an so ya sitirta kansa, ba a san ya yayata. Ya sitirta abin da zai mayar ya mayar, abin da zai mayar ya mayar, kuma ya ta istighfari ya roki gafarar Allah. Shi kaji hujjar Imam Shafi'i kenan. Shi kuma Imam Malik ce haƙƙin Allah ne, ko da ya mayar ai yayi satar dai. Ya ce ko da yayi dai, ina zuwa Mala Ali, ko da ya mayar dai, ko an gansu ko ya tuba, to amma dai laifin da yana nan haƙƙin Allah ne, sai an ɗaukar wa Allah haƙƙinsa. Wannan shine fahimtar Imamu na Malik. To kaga sai ku zaba ku dirdi. Da haka kaga fatoyin suke, ko ba haka ba? Kuma idan aka ce za a yi ta haƙiƙin irin waɗannan wato matsaloli, wato abu ne sa'abi mai wahala a cikin addinin musulunci. Amma abun kuma yana bani mamaki yanda malamai biyu sai su rabu akan halal da haram. Wannan ce in kai wuta zaka tafi, wannan ce in baka yi ba ne ba ma ba za ka shiga aljanna ba. Kuma kowa a ce da hujjarsa, kuma a ce duk sun yi daidai. Ni wani abun ne nake kasa gane. Kaga dai yanzu gashi a nan Maliku cewa yayi daidai shine a yanki, Shafi ya ce daidan shine kada a yanki. To wanne ne daidan a ciki? Da ko matsalar ita ma azumi da muke kai, wanda ya kwana da niyyar kai ne an ka wata ya kama sai ka manta baka kwana da niyyar zaka yi ba, sai da safe da rana sai ka tuna baka ci ba kuma baka sha ba, kawai sai ka yi niyyar ka a wannan lokacin. Maliku ya ce atatar baka da azumin nan. An fahimta? Baka da wannan azumin amma zaka kama bakinka saboda me? Laifinka baka kwana da niyya ba. Wasansa suka ce a'a, ai ko ba a kwana da niyya ba, tunda daman dai farilla ne, ai ba wani azumi da za a yi a wannan lokacin sai na farillan, magana ta kare kalas, azumin sa yayi daidai. To duba yayi bai yi ba, to da wanne zaka je wa Allah? Kuma kowanne ka ɗauka aka ce daidai ne. Ni wannan karatun ne na kasa gane shi. Ba su ruma. Eh, ni ne nake kasa gane irin wannan karatun. To idan da na sama a'a akwai wani bincike da zan yi, Allah ya huwace min lafiya bayan azumi, akan abin da ya shafi irin wayannan sabanin. Ina mafita a cikin su? Dole ne a yi bincike domin a samu mafita a cikin su. Ina so in rero irin waɗannan matsalolin, ba kuma na sama-sama ba, a masu rintsin wanda wannan zai ce halal ne, wancan ya ce haram ne, ai ne matsala. Wanda zai ce wannan a kashe, wannan zai ce a'a kada a kashe. Wanda zai ce sai kayi zaka shiga aljanna, wani kuma ya ce in kai sannan zaka shiga wuta.
Ya ba ba shi ne ake cewa
Ummati rahmatun ko a hadisin Dailami, a musnadid Dailami, cewa sabanin al'ummata rahama ne a gare su. To wannan sabanin ake nufi? Wannan sabanin ake nufi? Duk wanda kai kenan kai daidai. To wannan dole mu samu lokaci sai ayi bayani insha Allah ta'ala. Da san samu ne in Allah ya ba mu iko muka yi binciken ma mu fara goran sallah da shi. In Allah ya sa muna cikin rayu. To Allah dai ya ce faman taba min ba'd zulmihi, wanda ya tuba bayan ya zalunci kansa da wannan laifi na sata, wa aslaha ya gyara, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Allah ka ji kanmu. A na Shafi'i ne, a nan na Shafi'i ne. To mu je malam madabaki.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Na'am, sake maimaita mana ita malam. Har mun zo nan?
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard yu'azzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Ai ita ce kadai ayar da ta dawo da azaba farko. Da inda azaba da yafiya da rahama suka haɗu, to zaka ga sai an fara ambatan gafara da yafiya da rahama, sannan azaba ta biyo baya, amma banda wannan ayar. Sai da azaba ta zo, sannan zancen gafara da yafiya ya zo. Alam ta alam, shin baka sani ba ne? Ko? Anna Allah lahu mulku samawati wal ard, cewa Allah shine mamallakin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Yu'azzibu man yasha'u, Allah yana azabtar da wanda ya so, wa yaghfiru liman yasha'u, kuma ya gafartawa wanda ya so, kuma ba wanda zai ce masa dammi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah dai tabbatar mana cewa Ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai. In ya ga dama yayi azaba, in ya ga dama yayi gafara. To wannan ita ce aqidan mu ta asha'ira, cewa duk wanda ka gan shi a aljanna wannan a tsantsar rahama da falala ta Allah. Wanda ka gan shi a wuta kuma to da shi din ma kadarar Allah ne, dan ya kona sai me, wannan adalcin Allah ne. Kuma dole ka yadda da haka, ba zalunci akai ba. Wannan ita ce aqidar mu ta asha'ira a babun tauhidi kenan, ko a ɓangaren tauhidi. Fa in yusibna fa bi mahdil fadli wa in yu'azzib fa bi mahdil adli. In Allah ya ba mu lada ya gafarta mana ya sa mu aljanna, to wannan falala ce da rahama ta Allah. Ba iyawan mu bace, ba ƙoƙarin mu bace. Wanda kuma Allah ya sa shi a wuta, to ba zaluncin sa aka yi ba, ba zaluntar sa aka yi ba, a'a wannan adalci ne, tsantsar adalci ne na Allah. Sabanin mu'tazila da suka ce a'a babu haka, duk wanda yayi ba daidai ba dole Allah ya kona shi kawai. Sannan suka ce duk wanda yayi alkhairi dole dole sai ya sa shi a aljanna. To mu kuma ba za mu faɗi haka ba. Fatan mu wanda ya bi Allah ya kyautata yayi da'a da biyayya, fatan mu shine Allah ya sa shi a cikin aljanna, amma babu dole babu tilasta. Saboda wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru. Ubangiji yake halitta, yake zabar abin da yake so, ma kana ba wani ma kana lahumul khiyara. Su bayi ba su da wani me, ba su da wani zabi. To dan haka wannan shine abin da wannan aya take faɗa. Dangane kuma tana da alaka da ayar da ta gabata, saboda an yi batu ne na uquba na haddin wato sata. To dan haka Allah ta'ala ke gaya mana azabar da gafarar yana yin ta ga wanda ya so, kuma babu wanda ya isa ce masa dammi. Kuma imani da wannan da itikadi da wannan shine cikar imani. Kai da Allah yana shine yake da cikakken tasrifi. Da kuma wannan shine ake kiransa malakuti. Almulku mulki, malakuti kuma kasaitan mulkin. Duk mulkin mai mulki ai ba shi da kasaita. Ba haka ba. Ba shi da wata kasaita, duk buwayar mai mulki a kujera, duk yanda zai ta ado da duk yanda zai yi duk abin da zai yi na iko a karagan mulki ta sarauta, to kuma ba shi da kasaita.
Mai kasaitar mulkin ɗaya ne, shine mahaliccin kowa da komai. To wannan shine abin da aya take gaya mana. Na'am.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم. ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يعرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فلا تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب أليم.
Ya ayyuhal rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharina lam ya'tuka yuharrifuna al kalima min ba'di mawadi'ihi yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tuhu fahadharu wa man yudilillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. To wannan aya kuma za a shiga wani wadin, wato shine batu akan munafikai masu baki biyu ko fuska biyu, da kuma ƴan tsegumi a fadar manzon Allah, wanda ake turo su su dinga yin tsegumi, su koma su dinga ga ai ga abin da ya faɗa, ai kun ji abin da yake, hadda ta'annuti da ƙure hukuncin kaza da kaza ne, haka muka gani a Taura, ku je ku jefa masa wannan tambayar, in ya ba ku amsa daidai da at-Taura to ya ci jarrabawa, ba fa za su yi imanin ba, da sai dai sun yadda ya faɗi daidai. In ku bai ba ku amsa da fatawa kwabo da kwabo irin abin nan da muka faɗa na Taura ba, wal iyazu billahi, ya faɗi wai ba daidai ba. To munafikai kenan, kullun ƙoƙarin su su ƙaryata manzon Allah. To a nan za mu kwana jama'a saboda tsawon aya, aya ce mai tsawo kuma da ya kamata ita ma mu tsaya mu daje mu yi bayani akan ta. Kuma irin wannan ayoyin ne in an yi bayani akan sa sai wasu su dinga mana sharri, tunda dai munafikan nan ko ba haka ba da Qur'ani yake faɗa wanda fa suka zauna da manzon Allah. Kuma kana ji tana cewa minal ladina qalu amanna bi afwahihim, ba fa kafirai ba ne, a suna cewa fa sun yi imani da bakunan, amma walam tu'min qulubu. Ƙoƙarin su kullun su ƙaryata manzon Allah. Shi zaka ga duk wata riwaya da take ƙoƙarin sai ta ƙaryata manzon Allah sai mu yi baran-baran da ita, dan mun san irin binnan da munafikan farko suka yi akan sai an ƙaryata manzon Allah. Manzon Allah ya ce mutanen Uhudu shahidai ne, sannan kuma rayayyu ne a kaburburansu, suna nan a rayi. Bayan shekara 40 aka zo aka ce sai an kura manzon Allah a ga abin nan da ya faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba. Amma sai da aka yi shagube, ba kai tsaye aka zo ya aka ce ba za a ja dam, amma kuma dam din sai ya biyo ta wannan magabarta, duk wanda yake da abin kashewa ya fito dan za a tone, wato kowa ya zo, in an same su shikenan an ji kunya. In ko ba a samu ba so ake yi wai a ƙaryata manzon Allah, ku zo za mu yi ku. Kuma ana fara tonan farko sai gashi diga ta samu kafa ko makyankyaman sai da na Hamza, sai jini yayi tsartuwa shekara 40. Sai aka dinga fito da su fa uku da juyata sannauna suna lallan kwashewa kamar a lokacin suka rasu. Ya ga abun ne an fasa an fasa, da man so ake aje ba shakka. Haka fa munafikan da suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda ake murdiya ake caccanjawa wai dan sai an karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mafi yawancin hadisan an zo an ɗauko su an musu tambarin sun inganta. Ga batun kililin dibino da ƙarar tabbatar hadisin nan ƙoƙarin cewa annabi ya faɗi ba daidai ba ne. Ko muna gani dibinan me rantan dibino yaya, in dibinan ne yanzu annabi yake so Allah ya fito masa da shi, a take zai fito dibino. Mu haka muka ɗau manzon Allah. Dan Allah cewa ya ga manzon Allah, in sadata an tabtage nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya walau sha Allahu la ja'ahum alal huda. Haka Allah ya faɗa kan manzon Allah, ya ce na hore maka sammai da kasai, Idan wa'annan kafiran suka ce alama da aya suke so da za ta tabbatar musu kai annabi na ne, kai da kada ga na hore ma sammai da kasan, duk in kasa zaka nitse ka ɗauko musu, na hore maka. In sammai zaka shiga ka karaɗe ka ɗauko musu abin da suke so dan su yadda kai da kada ne, manzo na ne, na huwace maka. Haka Allah, dan Allah zai gaskata manzon Allah. Shi ne zai ce annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wuciya mutane suna kile, ce ko ba ku yi ba wallahi zai yi daidai, zai yi kyau kuma zai fantsama 'ya'ya. Bayan watanni ya fito bintuntuna bai yi kyau ba. Aka da aka kwaje aka tafi, to ka ce zai yi bai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa magana tasu, eh, a antum a'lamu bi amri dunyakum. Eh, ya ce ai ku kuka fi ni sani kayan ku kuji. Wani akwai tambayar da ta wajabta kanta a nan ko babu? Akwai mana. Sai ka tambaya yanzu manzo alaihi salatu wasallam ya san su suka fi sani, ya ce musu kasi dan su bata ko dan kayan su ya ɓaci. Manzon Allah ya girma haka. Kuma menene dibino annabi ya kalle ya ce zai yi kyau, dibinan ya gagara yi wa manzon Allah da'a, da bishiyar gaba ɗaya take jijjigewa ta tafi wajen. An fahimta jama'a? Irin maganar da manzon Allah ya ce ammaru taqtuluhu alfi'atul baghiya, ya ce ammaru tawaga azalimai ce za ta kashe shi. Haka manzon Allah ya adda wannan aya, ya ce azalimai ne za su kashe shi. Wata rana ana gyaran soro, sai garu ya faɗo ammaru ya danne shi. Sai aka taho wajen manzon Allah, irin wannan munafikan suna nan, to gashi nan garu ya danne shi. Bango guda na ƙasa fa irin wancan lokacin ta tubalai malan ta danne Ammaru dan Yasir radiyallahu anhu. Aka taho abu dai za a ƙaryata manzon Allah. To ka ce a yaƙi za a azalimai, to eh dai garin ne azalimi, dan garu ne danne. Manzon Allah ce ku je ku ɗauko tebura, yana nan bai mutu ba. Haka kuma aka tone wannan garu, aka kauda tubalai da ƙasa, sai ga Ammar yana numfashi ya fito. Ayatul haqqi kenan. Yanda dai annabin ne ya faɗa haka zai wakana. An fahimta? Kuma hakan ta faru. To shi yasa kaga suna ƙoƙarin bubbunne irin waɗannan riwayoyi. To dan haka duk wani abu da kaga cewa ko waƙi ne, me yasa yanzu ko a ganin wata misali aka ce ya halatta a ƙaryata wanda suka yi shaida idan aka yi kwana 30 ba a ga wannan watan ba. Misali Sha'abana sai yayi kwana 29. Ranar farko sai aka samu shaida, kai mai muktasar, masu shaida muktasar sai suka yi ba ma mutum ba ko duk gari ne, sai suka ce a ga wata an gani kamar yanda muka ganin nan. Haka ne? Sai aka yi kwana 29 da Ramadana. Ranar farko ai muna duban wata. In an gan shi ganin mu yayi me? Yayi daidai. Idan ba a gan shi ba sai a kwana na 30 an cika azumi aka gan shi, mun yi me? Mun yi daidai. Sai na azumi 30 din ma sama tas take sai ba a gan shi ba. To dukkan mu mun yi ƙarya. Dole mu ƙaryata idanuwan mu gaskata Allah da manzon Allah mu ƙara na 31 wancan da muka yi ba a Ramadana ba. Kwarai da gaske. Duk sai mu ƙaryata idanunmu mu ce ba shi muka gani. To dan Allah ba zai ƙaryata ba da manzon Allah. Shi abin da annabi ya ce wata kwana 29 yake ko 30, baya 31. To kaga ashe wancan ganin da muka yi ba daidai ba ne. Ba mutum biyu ba kuma a matsayin mu zai suka ce ko duk gari ne haka hukuncin yake. Dan annabi ya gaskata. Allah kuma ya gaskata. An fahimta? To insha Allah ta'ala sai gobe sai mu shiga cikin wannan aya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kurakuran mu Ubangiji Allah ya kankare mana, ya gafarta mana, ya sa mu cikin yantattu na wannan wata mai albarka. Bayan Allah da suka yi ta sadakoki na wannan nafaha da ta wannan gidauniya da ake ta ƙoƙari na mallakar abubuwan da suke taimakawa wajen karatun, kamar ita mixer da aka yi bayani da kuma irin su generator, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya kawo mana agaji daga wuraren ma da ba mu zata ba albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama domin raya wannan miskiniyar makaranta, miskiniya kuma mai albarka. Allah ka iya mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Na'am.